Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Sulemzi. Da safe gida ya kace mai ana ta faman shirye-shiryen shagalin bikin Abba. Ana ta faman shirye-shiryen biki. Abba ya fito cikin farar shadda bugaggiya, ya murza hularsa, ta yi matuƙar karɓar jikinsa. Su Sudais ne suka shigo gidan a tare, suka haɗe a falo. Yana ganin sa ya san Amina ta kai masa ziyara. Fuskarsa duka shaidar kumbar ƙadangaro. Mominsa sai kallonsa take yi tace, "Sudais, ya dai fuskar ka kamar kayi damba da maguna?" Kallon juna suka yi da abokanansa kamar ya faɗa mata mafarkin da ya yi, sai kuma ya bari sai ta dawo gida. Ya so sake ya ce, "Ni da daɗi ne ya ce ki je." Murmushi ta yi ta ce, "A'a, uban ango har ya zo da war haka an fara shirin ɗaura aure." Ta ɗauki gyalanta golden sai walwali yake yi, ta sha farin lace iri ɗaya suka yi da Umma mai tsadar gaske mai adon golden. Ta fito, Amina na zaune a can gefe, ta kwala mata kira ta ce, "Amina." Da sauri ta juyo ganin mai kiran nata, hakan ya sa ta miƙe, bata ce komai ba, ta taho ta ce, "Je ki ɗebo lemo ki kawo min da ruwa wajen waccan motar." Ta nuna mata bakar mota, ita kuma ta wuce ciki ta je ta ɗauko. Hamshakin mai kuɗi ne wanda ya amsa sunansa duba da suturar da ke jikinsa da ƙamshin da yake fiddawa. Hajiya Laila ta faɗa murmushinta ta ce, "Ranka ya daɗe, na san kayi kewata sosai, shi yasa ka biyo ni ko?" Ya lakuce mata hanci ya gyaɗa mata kai, zai bata amsa yayi tozali da Amina ta taho da tire a hannunta. Fuskar ta gabaki ɗaya ta juye masa. Nan ya saki baki yana kallonta, jikinsa ya kama rawa kamar mazari. Nan da nan jikinsa ya jike da gumi tamkar ana kwara masa ruwa. Ya murza idonsa ya buɗe ya ce, "Dama bata mutu ba?" Hajiya Laila ta katse shi da faɗin, "Wace ce bata mutu ba?" Firgigit yayi ya soma rawar baki yana bin Amina da kallo. Tabbas ya san ta mutu tunda da idonsa ya ga gawarta a gona, sannan abin da ke cikin ta ma ya mutu. To wace ce wannan take kama da ita kamar kwabo da kwabo? Hajiya Laila ta zuba masa ruwa a kofi ta miƙa masa ta ce, "Gashi Alhaji na." Ya ce, "To okay." Ya karɓa duk ya diriri ce. Ta ce, "Ya na ganga kamar kana cikin ruɗani?" Girgiza mata kai kawai yayi ya sha ruwan. Sudes ne ya taho. Hajiya Laila ta ce, "Yauwa, ka tambayi Sudes ko ya je sun yi faɗa ne da abokanansa, kaga fuskarsa kuwa?" Gaba ɗaya amsa mata yake yi amma hankalinsa baya jikinsa. Sudes kuwa haɗuwa suka yi da Amina, ta watsa masa wani kallo mai haɗe da murmushi, ganin fuskarsa kaca-kaca da zane ta ce, "Ya dai, ko dai dan baka yi da kora ne ko damusa?" Shi ko kallonta yake yi, ta yi masa kyau sosai, kwaɗayinta yake ji yana ƙara ratsa shi. Sai dai wannan karan wani abu yake ji daban dangane da ita, hakan yasa ya fice ya tafi wajen mahaifiyarsa da ke gurin dadinsa. A farfajiyar gidan ta ga yaya Abba ana ta hotuna da shi da kuma ƙannansa da mahaifiyarsa. Ta limshe ido ta ce, ina ma a ce tana da dangi ita ma. Ta sa kai ta shige gida. Abba har waigenta yake yi. Ta je can jikin katanga ta fashe da kuka. Ahmad ya yi fushi da ita, gashi ta kasa zuwa gare shi. Kamshin turarensa ne ya gauraye wajen. Tana ɗagowa ta gan shi ta kama murmushi tana ta hawaye. Haka ya ciro farin tawul ƙarami mai kamshi ya goge mata hawaye. Ta ce, "Ni fa ba soyayya muke yi ba, amma ka ki yarda." Fashewa ya da dariya ga tausayinta da ya kama shi ya ce, "Kya dai bari mu gaisa ko?" Ta sa hannu ta rufe fuskarta tana dariya, ta juya cike da kunya da tafiyarta mai kwalmaɗe-kwalmaɗe. Ya girgiza kai ya ce, "Na kusa mai da ke cikakkiyar mutum." Ita ko Ummul Khairi cikin damuwa take lallashin mahaifiyarta ta ce, "Umma, insha Allahu yar uwarki za ta bayyana. Na ɗauka kin mance da ita, kin sa wa kanki haƙuri da dangana. Ciwon ki kike so ya tashi ko? Gashi kin ce kin yi mafarki da ita, ki yi mata addu'a mana." Cikin damuwa take maganar. Umma ta jinjina kai ta share hawaye ta ce, "Ina ji a jikina ta mutu, amma ina fatan abin da ke cikin ta ya zama yana raye. Duk inda yake a faɗin duniyar nan zan nemo shi, zan rayu da shi da gata, sannan zan faɗaɗa bincike akan wanda ya kashe min yar uwata da mijinta. An ce barayi ne, amma ni akwai wanda nake zargi." Ummul Khairi ta girgiza kai, ranta na ɓaci, san ba ta son maganganun nan. To wane ne ma zai kashe su? An kashe su kuma an sace dukkan abin da suka mallaka kamar yadda aka bata labari. To wane ne? Inda za a san wane ne, ai da tuntuna an gano shi. Hawaye ne ya zuba idanun Umma ta ce, "Ina zargin PA ɗin mijin yar uwata wanda ya yi kuɗi a dare ɗaya." Ummul Khairi dai ranta ne ya ɓaci kawai ta ce, "Zan kira Gwaggo in ce kin dawo da maganar da suka hana ki, gashi kina neman ta da ciwon ki." Ta bar mahaifiyarta a nan tana kuka wiwi. Karfe 11 na safe aka ɗaura auren Samiha da Abba a farfajiyar gidansu Samiha, inda dubban jama'a da kafafen yaɗa labarai suka shaida wannan ɗaurin aure. Sakamakon kowa ya san wane ne mahaifin Aliyu Dan Maliki wanda ake wa laƙabi da mai hadarin naira. Farin ciki sosai Abba yake ciki, sai gaggaisawa yake yi da jama'ar wajen. Saɓanin Habib da gaba ɗaya ba shi da walwala, wanda Abba ya rasa dalilinsa na hakan, sai tambayarsa yake yi amma ya ki faɗa masa. Samiha ce ta fito ana ta hotuna, ta sha doguwar rigar wani material mai tsadar gaske fari tas, ta sha makeup, jama'a sai hotuna ake yi, amma hankalinta na wani waje daban, wanda Abba ya lura da hakan kamar ba ta farin ciki. A can gida kuwa Amina ce gaban Umma tsugunne ta ce, yanzu zaki haɗa kayanki, zan sa su Sudais su sauke ki a can gidan Samiha, can zaki koma da aiki. Idan kika yi mata halin naki kin san Abba bai da sauƙi, daka ki zai yi. Idan Amina ne ya ciko da hawaye, ba ta son komawa can ko kaɗan, don ta san a irin zuciyarta za ta iya nakasa Samiha. Gashi Abba ya san ita wace ce, sannan Umma ta rasa da wa za ta haɗa ta ya kai ta sai su Sudais da ke farautar ta. Nan ta ji wani kuka ya zo mata, haka ta shiga haɗa kayanta a jakar leda, ranta a ɓace ta fito. Yana cikin mota yana jiranta, ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna. Suna zaune shi da abokinsa, ya ja motar a guje ya bar gidan. Ahmad ya yi ido huɗu da ita an fitar da ita, hakan yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba, duk da bai wani iya mota ba, ya shiga motar Mahmud ya bi bayan su. Bayan fitar Sudais, Hajiya Laila zama ta yi ta zabga tagumi tana mamakin yadda abban su Sudais ya rikice daga ganin Amina. Menene ya ruɗa shi haka? Gabaki ɗaya yanayinsa tamkar wani mara gaskiya. Jinjina kai ta yi, tabbas ta san wane ne mijinta, ba maneman mata ba ne. Da sai ta ce son yarinyar yake yi. To amma me zai gani a jikin wannan yarinyar wacce gabaki ɗaya siffar kanta abin tausayi ce? Umma ce ta lura da yanayin da Hajiya Laila ta shiga, nan da nan ita ma ta shiga damuwa. Ganin yanayin 'yar uwarta ya canja, dafa kafaɗar ta yi, ta ɗago ta dube ta tace, yaya dai lafiya na ganki cikin wannan yanayin tun bayan dawowanki daga wajen His Excellency? Me yake faruwa ne? Akwai damuwa ne? Hajiya Laila ta yi dariyar yaƙe ta ce, alamu sun nuna akwai matsala yaya. Amma dai yana nuna min kamar lafiya lau. Nan ta kwashe yanda ya burkice daga ganin Amina da yanda gabaki ɗaya ya ruɗe ta faɗa wa ‘yar uwar tata. Wata ashar Umma ta ce, aiko maza ki kira mun Sudais ya dawo da shegiya, yau kanan ƙauyen kura za ta yi tunda mijin ke kyalla ido a kanta. Ita ba siffa mai kyau ba, gabaki ɗayanta a malkwaɗe kamar wata ƙadangarwa. Haki Umma take tana laluban wayarta cikin haɗaɗɗiyar jakarta da ke hannunta. Hajiya Laila ta dakatar da ita ce, kar ki ɗauki alhakin ‘yar nan, dan ni gaba ɗaya ma tausayi take bani wallahi, bana mata kallon cikakkiyar ‘ya mace. Kawai dai ya ruɗe ne, ina zarginsa da wani rashin gaskiya tun bayan mutuwar ubangidansa da matarsa wadda ta ɓace ba a san inda take ba, nake masa wani zargi wanda ban tabbatar da hakan ba. Jikin Umma ne yayi sanyi, ta yi galala tana kallon yar uwar tata wanda idan ta ya cicciko da ƙwalla. Za ta yi magana, Fadila suka shigo a tare da ya Abba, suna jansa sai dariya yake yi, yayi matuƙar kyau. Na Umma ta saki maganar ta rungume ɗanta da take matuƙar ji da shi. Hajiya Laila ta saki maganar da suke yi suka hau ɗaukar hotuna. Ya Abba ya ce, Umma, an ɗaura aure, yau zaki kai ɗanki ɗakin matarsa. Ta yi ‘yar dariya ta ja hancinsa ta ce, mara kunya kawai, har murna kake yi zaka rabu da ni ko? Ya yi ‘yar dariya ya ce, ban isa ba Umma, to wane ne a gare ni duk duniya? Tawagar ƙawayen Umma hamshakan mata masu aji ne suka sauka, nan Umma ta watsar da maganar Abba ta shiga rungume ƙawayenta. Abba kan ficewa yayi da ƙyar ya ƙwaci kansa, waige-waige kawai yake yi a cikin taron jama'a amma bai ganta ba. Gabansa ne ya faɗi da ya kalli ɓangaren gidan ko ta rikida ta koma ƙadangarwa, amma bai ga alamunta ba. Farida ce ta taho da tire ɗin abinci tana sauri, ya ce, ke ina Amina? Daidai nan Umma ta shawo kwana ta ce, au ban faɗa maka ba, Amina ai ta riga ku yin gaba, na saka Sudais ya sauke ta a can gidan naku ta fara gyara wajen zamanta kafin a kai amarya. Kaga an ce ba kwana za a yi ba. Jikin Abba ne ya kama rawa ya ce, Amina tana tare da Sudais, me yasa Umma ta cika son kanta da yawa ne? Yanzu duk wannan taron Umma ta ɗauki 'yar mutane ta miƙa wani gardi ya je ya ajiye ta a gida ko mai gadi babu, kenan ita ba za ta zauna taron biki ba. Kansa ne ya ɗauki zafi, shin wa zai kira yanzu ya sa ya je gidan nan ya duba halin da 'yar mutane take ciki? Habib zuciyarsa ta ayyano masa, nan da nan ya shiga laliban wayar Habib, ga mamakin sa call waiting har ya gama bai ɗauka ba, sai da ya masa kira uku bai ɗauka ba. Kansa ya ɗaure sosai, wai me ke damun Habib ne? Gaba ɗaya ya canja lokaci ɗaya. Ko yana ganin cewar idan ya yi aure sun rabu ne shi yasa yake yin hakan. Umma ce ta zo ta ja hannunsa ta ce, zo mu je ka gaida ƙawaye na, ga su can su Momi Shafa ne suka iso. Ba dan ya so ba haka ya bi bayan su. Ba dan ya so ba haka ya bi bayan Umma.
Kamar wani wawa, gabaki ɗaya gabansa faɗuwa yake yi. Ya sani Sudais zai nemi Amina, idan ya matsa mata zai san wace ce ita. Sannan baya son wani ya san ita ɗin ba mutum bace yanzu. Suna tsaitsaye a cikin falon, Sudais ya zura hannu a aljihu yana kallon Amina tun daga sama har ƙasa. Ya ce, komai ya ja tare da ke, kin san menene ya miki cikas? Yana ɗaga gira ɗaya abokinsa ya fashe da dariya ya ce, tafiyarta da kuma ƙauyancinta. Sudais ya kalle shi ya ce, correct. Nan ya fara ƙoƙarin tunkarar ta, tana maƙale a jikin bangon falon, yana ƙarasawa ya sa hannu ya keta wuyar rigarta. Cike take da tsananin tsoro da firgici, yayi dariya ya kalle ta ya ce, ai dole ne ma na huta wallahi. Wai tsoron me kike ji ne? Ki saki jikinki kin ji? Tare za mu zauna da ke har lokacin da za a kawo amarya. Kin ga ai sai mu zama abokai ko? Ta yi masa wani kallo, abokinsa yana ta dariya ya ce, bari in zo in riƙe maka ita. Yana ƙarasowa ya yi tozali da idon Amina da ya canja kala ya koma kalar kore shar mai duhu duhu. Fuskar ta soma baki baki. Wani irin yawo abokin ya haɗiya ya ja da baya baya yana nuna ta. Sudais ya ce, ya aka yi lafiya kuwa? Harshen sa ne ya makale ganin yadda Amina ta yi girgiza ta rikida ta koma wata dan ƙarerriyar ƙadangarwa mai ban tsoro. Ja da baya suka shiga yi, jikinsa na rawa yake faɗin, ba ita muka ɗauko ba, wallahi ba ita bace, aljana ce, wayyo Allah. Haka suka rintuma a guje suka yi ƙofa, ta miƙa hannunta mai zaƙo-zaƙo da ƙumbuna ta janyo su, ta buɗe bakinta ta zaro harshe. Take Sudais ya sankare a gurin nan, idansa ya firfito waje. Abokin Sudais tuni tsabar tsoro ya jika jikinsa da fitsari, idanuwansa a warwaje yake kallon ƙadangarwa na magana, tunda yake ko a fina-finai irin na horo bai taba ganin dabba na magana a siffar dabba ba, sai dai ko kuma katun. Ya buɗe baki da niyyar bata haƙuri, harshensa ya makale. Tana riƙe da su tana jujjuya su, duk rigunansu sun yayyage. Ta ce, ko a tunaninku ranar da ƙadangaru suka yi galgala ku mafarki kuka yi ko? To ba mafarki ba ne, ni ce nan Amina ƙadangaruwa, ni ce na bibiye ku, gashi kun kai ni bango kun ƙure ni har sai da kuka san ko ni wace ce. Hawaye ne kawai yake gudu a fuskar Sudais, gabaki ɗaya ya saddakar mutuwa zai yi. Me yasa ya saka kansa a ƙazamar rayuwa ta neman mata da bibiyar 'yan mata? Gashi ya ɓata wa mata da yawa rayuwa, bai nemi gafararsu ba. Gashi ya faɗa hannun aljana kuma ƙadangaruwa. Ashe dama mai aikin gidansu Umma ba mutum bace, ƙadangaruwa ce. Jikinsa sai rawa yake yi yana kallon sama. Ta matso da fuskar ta daidai tasa, ta zaro harshe, ya rintse idanuwansa zai yi ihu, ga mamakin sa ba shi da murya. Ahmad kuwa tuni ya iso gidan, yana tsaye yana bin katafaren gidan da kallo, kalle kalle yake yi. Take ji hawaye sun cicciko idanuwansa. Ina Amina ta shiga da waɗannan shaiɗanin yaran da aka haɗo ta da su? Mai aiki ce ita, ba ta da kowa, ba ta da gata. Hakan ya sa aka haɗo ta da garada ba tare tunanin abin da zai biyo baya ba. Wanda idan ita ce ba za ta yarda yaranta mata su keɓe da maza ba. Ƙofa ya gani tana kallon sa, ya kama hanya yana turawa ta buɗe. Ya kalli yadda ƙaramin falon ya haɗu. Ya ɗaga kai ya ga matakala wacce za ta sada shi da saman bene. Haka yake take matakalar har ya kai tsakiya, sai ya ji kamar an tsaye da shi. Ya kasa ɗaga ƙafarsa. Tuni Amina ta hango Ahmad, hakan yasa ta yi amfani da ƙarfinta wajen tsayar da shi, san ba ta son tsorata shi. Ga su Sudais sun galabaita, neman agaji kawai suke yi. Dukkaninsu sun fidda rai da rayuwa. Ganin Ahmad masoyinta ya biyo ta ya zo ya cece ta, yasa ta sake su suka faɗa a ƙasa. Ta rikide ta koma mutum. Bakin Sudais ya bugu da ƙasa, jini ya ɓalle, amma bai lura da hakan ba sai ficewa da suka yi suna neman agaji. Ganin yadda suka fito ya tabbatar wa Ahmad da Amina ta bayyana musu ita wace ce. Nan da nan ya ji wani ƙarfi ya zo masa, ya miƙe, ya taka matakalar, ya ji ya wuce a guje ya faɗa falon. Ya ganta ta riƙunƙume jikinta ta fashe da kuka. Cik ya tsaya yana kallon yadda take kuka, tausayinta ne ya kama shi. Addu'a kawai yake yi Allah ya sa ba samu abin da suke nema ba a tattare da ita. Ya kalli rigarta ya ganta a yage, ya shiga girgiza kai yana faɗin, kar ki ce min sun samu nasarar lalata miki rayuwa Amina. Kallonsa ta yi tana hawaye, ta ga shi ma hawayen ya balle a idanuwansa. Kasa magana ta yi saboda tsananin raɗaɗin ɓacin rai da zafin irin rayuwar da take yi ta rashin gata da sanin asalin ita wace ce. Wane ne zai nemo mata asalinta? Gashi ta ji labarinta, don duk abin da aljanan nan ta faɗa tana saurare, sai dai ba ta fahimtar komai. Ita ko Samiha cikin shauƙi ta keɓe kanta tana waya da Habib, wanda tuni Habib ya yi nasarar sace zuciyarta cikin wani irin yanayi da wata irin murya mai taushi yake faɗin, me yasa baki bayyana min kanki da wuri ba, ashe haka kika haɗu?
Me yasa sai a daren ranar ki zaki bayyana min kanki? Samiha, wallahi ƙaunar ki nake yi sosai. Yanzu da na rufe ido na sura jikinki nake gani cikin shigar da kika yi jiya. Me yasa abokina ya riga ni? Da ni ne zan ɗauke ki wallahi. Fari ta da ido tace, ko yanzu baka makara ba Habib. Ya miƙe daga kishingiɗan da yake ya lamshe ido ya ce, really? Ta gyaɗa kai kamar yana ganin ta. Cikin murya mai kama da raɗa da ɗaukar hankali take masa bayani da magana tiryan tiryan. Nan da nan Habib ya wartsake. Sannan ya ƙara samun ƙarfin gwiwa duk da irin ƙaunar da yake yi wa aminin nasa, amma sanadin wannan program na biki da shigar da ta yi ya sa matar amininsa ta sace masa zuciya. Kiran wayar Abba ne ya sake shigowa wayarsa, ya yi tsaki kawai ya kashe wayar. Har ta Samiha ma ya sa kansa a filo yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa. Daga baya ya kira Abban kamar komai bai faru ba. Kai kam lafiya ina ta kiran ka call waiting, sannan ni gaba ɗaya ma ban gane wa yanayinka ba. Gashi abokananmu sun iso daga Abuja, ina ta kiran ka, ga wata matsala ta taso. Habib ya cije leɓe ya ce, sorry abokina, wata 'yar matsala nake solving, gani nan zuwa. Dama kaina ke ɗan yi min ciwo wallahi. Da ma kaina da ke ɗan yi min ciwo, amma ya warke, gani nan kaji. Ya kashe wayar ya miƙe ya fito daga ɗakinsa ya nufi wajen da ya ajiye motarsa a harabar gidan. Ahmad kam ya samu nutsuwa bayan da Amina ta saita nutsuwarta ta faɗa masa dukkanin abin da ya faru. Sai ya sake shiga tashin hankali ya ce, shikenan zamanki ya ƙare tare da su kamar yadda nake fata, don na tabbatar za su sanarwa iyayensu ke wace ce. Murmushin takaici Amina ta yi ta ce, ba za su faɗa ba sai na ba da damar hakan. Ajiyar zuciya Ahmad ya ce, shiga ciki ki sauya kayan jikinki tun daga kaya nan, bari in fita in jira ki a waje. Ta gyaɗa masa kai ya fita, yana isa mota ya ɗauko wayarsa. Miss calls ɗin Ummul Khairi ya gani wajen guda biyar. Ya ce, to lafiya? Haka ya tambayi kansa yana ƙoƙarin kiranta, tana ƙara kiransa. Ya ɗauka, sautin kukanta ya ji wanda ya tayar masa da hankali. Ta ce, don Allah ka zo, ba zan iya tuƙi ba, umma na ba ta da lafiya. Tana faɗin haka ta kashe wayar, sai kawai ya tada mota ya bar wajen. Shiko alhajin su Sudais bayan ya bar gidan nan, ɗaya daga cikin 'yan daban ya kira ya labarta masa abin da ya faru. Sai ya ce, Alhaji, shekara 16 cikin ta 17 da rasuwar mutanen nan wanda ka ga gawarkinsu da kanka, bayan da za a yi a ce akwai sauran tsatso wanda ya dangance su. Zufa ya share ya ce, tabbas akwai, don wannan yarinyar ba ta da maraba da Jidda, irinsu ɗaya da Hajiya Hauwa, kuma ina zaton 'yarta ce tunda na ga gawarta ido da ido. Amma ban ga abin da ta haifa ba. Duk a ruɗe yake cikin mummunan tashin hankali, kawai mafita yake nema. Wanda ke gabansa tsaye kamar ɗan daba ya ce, to menene mafita? A falon gidansa suke tattaunawa. Sudais ne ya shigo a burkice sai haki yake yi. Yana shigowa ya yanke jiki ya faɗi gaban mahaifinsa shi da abokanansa, wanda numfashi kawai yake saukewa. Ga gumi da ya haɗa. Abban Sudais ya ruɗe sosai ya shiga girgiza Sudais ɗin cikin tashin hankali. Ya janyo gorar ruwar faro da ke santa table ya shiga watsa masa a fuska. Ya buɗe idanuwansa, suna haɗa ido da abbansa, idanuwansa suka sake rufewa. Nan ya zabura ya shiga kiran wayar Hajiya Laila a ruɗe. Rudewa sosai Hajiya Laila ta yi jin halin da Sudais yake ciki, ɗanta ɗaya tilo namiji, kuka ta saka, Umma ta shiga rarrashinta, nan da nan gidan biki ya birkice, Abba ne suka yi kicibis da shi a ruɗe yake tambayar lafiya, nan Hajiya Laila ta faɗa masa yadda mijinta ya sanar mata, nan da nan Abba ya harbo jirgin, tabbas Amina ce, aikin Amina ya wuce nan, ya yi ɗan tsaki ya girgiza kai ya miƙa wa Habib makullin motarsa a ruɗe, gashi kai ta gida kawai sai ka dawo mu ci gaba da abin da muke yi. Habib ya ce, "Oke, bar shayi ga makullin mota ta a hannuna." Jinjina masa kai yayi kawai, damuwa fala fuskarsa. Ya dubi Umma ya ce, "To ko dai accident suka yi ne, tunda Farida ta ce min tare da Amina suka fita, kin ce za su sauke ta a gidana ko?" Sai a lokacin ne Umma ta ce, "Au, ka gani ma na mance tare suka fita, yanzu dai koma menene idan suka je za su gani, Allah dai ya sa yaron nan yana lafiya." Tana bin motar Habib da kallo da suka fice da Abba ransa ya Tana bin motar Habib da kallo da suka fice. Abba kam ransa ya ɓaci sosai. Wannan karan a ransa yake ayyana, wato Umma bata damu da halin da ita 'yar mutane take ciki ba ko? Ta ɗan ‘yar uwarta kawai take yi, amma ya san koma menene Amina tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai tsoronsa ɗaya, idan har ta fito ta nuna wasu sirar ita ɗin wace ce, to ta saka kanta a matsala, don ya san ta gama aiki a gidansu. Abokanansa ne mota guda waɗanda suka yi makaranta tare suka iso, nan ya nufi wajensu da fara'a suna ta yi masa tsiyar ango ango. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.